بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yan uwa masu kallon mu a duk da kuke a faɗin duniya, salamullahi alaikum wa rahmatuhu ta'ala wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Tasirin Alƙur'ani, shirin da muke tattaunawa da zaƙulo waɗansu ayoyi a cikin Alƙur'ani domin ganin yadda suka yi bakin mu tasiri, da yadda idan suka karanta suke samun kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala da ƙara fahimtar saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin wannan shirin tare da babban malam, wato Dr. Muhammad Thalith Al-Misri daga tarayyar Najeriya. Dakta, muna sake maka maraba a cikin wannan shirin Tasirin Alƙur'ani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dakta, kamar da muka yi bayani a farkon shirin, shirin da muke kuma alhamdulillah ka taɓa shigowa shirin a majalisi da ya gabata. Mukan shiga cikin Alƙur'ani domin tuntuntuni da dubi zuwa ga ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala domin tasirantuwa da waɗannan ayoyi da kuma irin tasiri da suke muku a rayuwa, ko kuma tasiri wani abu da ya taɓa faruwa a rayuwanka akan wata aya a cikin Alƙur'ani mai girma. Dakta, yau da tsaraban wace aya muke?
To alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A babu shakka, kamar yadda Alkur'ani yakan yi tasiri a zukata, kuma yakan yi tasiri a gangar jiki.
Na'am.
Zuciya ita ce ɗan adam gaba ɗayansa. To idan Alkur'ani ya yi tasiri a kanta, ruhin da ke kunshe da wannan ɗan adam ɗin sai gaɓoɓi su karɓa su amsa. Ni dai a cikin Suratul An'am ina tadabburi, sai na ga wani sirri a cikin Alkur'ani. A cikin Suratul An'am Allah ya ce, wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum.
Kayfa amsalukum?
Aiwa. Kuma sai kuma kawo wata makamanciyar haka a cikin Suratu Hud alaihi salam, sai ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Da na tsaya sai na duba, na ƙara karantawa karo na biyu da na uku da ba adadi, sai na ga me ake nufi da addabba. To sai na duba al-Imam Jurjani a cikin at-ta'rifat ɗinsa, sai yake cewa addabatu kullu ma yadubbu alal ard.
Na'am.
Duk abin da yake tafiya akan doron ƙasa. Sai na gane ashe ba ni kaɗai bane ba. Akwai dabba mai kafa huɗu, akwai mai kafa biyu, akwai wadda take ma da kafa shida, duk sunansu dabba. Wato da ɗan adam da dabbobi da aljanu dukkan sun shiga sunan dabba. To sai Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi, babu wata dabba da take doron ƙasa. Sai ce wala ta'irin ya tiru bi janahihi, ko ma wani tsuntsu da yake tashi da fuka-fukansa, don ba'un ɗin ta taukidi ce.
Na'am.
Duba ma babu wani tsuntsu da ba fuka-fuki ke tashi ba, kowanne da fuka-fukinsa.
Gaskiya. Na'am.
Sai ce wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi, sai ce illa umamun amsalukum. Wannan tsuntsun da wannan dabbobin al'ummu ne kamar ku, suna ci, suna sha, suna yin aure, suna rayuwa da tsarin shugabanci yadda kuke yi. A ina ne? A cikin Suratun Namli, tsarin shugabanci na tururuwa. Kaga dabba ce.
Ƙwarai da gaske.
Allah ya ba mu labari game da kissa Annabi Suleiman alaihi salam. Lokacin da Annabi Suleiman yake tafiya, tururuwa ta yi magana. Qalat namlatun Ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhum la yash'urun.
Ya ayyuhan namlu. Na'am.
To tsari ne ita wannan aikin ta wannan tururuwar shine ta hango wani abu da zai cutar don ta gaya wanda suke aiki sun shagaltu.
Ita matsayinta kenan.
Matsayinta kenan kawai, ita duk wani abu hanga take, wuni take tana hanga.
Kaga ministan tsaro kenan.
Yawwa, defense kenan.
Eh, defense.
Ma'ana masu tsaron bakin boda, hudud.
Na'am.
Da wani sun ji karan taku, akwai wani abu da Allah ya sa musu na antena.
Na'am.
Antenan nan tana jujjuyawa, duk wata dabba da take tafiya da kirjinta, kafafuwanta, tana da wannan antena, su kyankyaso da sauransu, kuda su da sauransu. To na antena tana sensitive ce, tana janyo musu ƙanshin abu kuma tana janyo musu tafiyar abu.
Ya salam.
Shi yasa wata dabbar da ka zo za ka kashe ta kamar kuda ko sauro, kana yin tahowa wannan jim ɗin nan, tahowar hannunka ko wani abu da za ka buga, jim za su ji haka a jikinsu, yim haka kawai sai su masu tashi. To kai ma Allah ya maka wani abu, idan ka ji wani abu didididi ko ka ji wani abu ya kusanto ka ko ka ji wani ɗumi, za ka duba ka ce kai ashe wuta ce, sai ka kauce.
Ƙwarai da gaske.
To wannan kai ma antena ka daban take.
Na'am.
To illa umamun amsalukum. Anan kai ɗaya takaita sai ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. To a nan mahallin shahid yake. Yaya arzikin yake? Allah Maɗaukakin sarki da ya halicci ɗan adam da sauran dabbobi, shi ya halicce su, kuma halittarsa da ya yi shi ne zai jibinci lamarin halittar ɗan adam, bai isa ba. Shi yasa ya ba mu wata ƙa'ida ya ce qul law antum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi idhan la amsaktum khashyata al-infaq wa kana al-insanu qatura.
إذا أمسكت خشية الإنفاق.
To shine ya mallaka wa kansa khaza'in al-ard gabaki ɗaya na abin da za ka ci ka sha, sai ya turo da Jibril alaihi salam bayan an yi umarni da marhala guda huɗu ta halittarka.
نعم.
Domin ɗan adam yana da marhaloli guda huɗu da Allah ya ƙaddara halittarsa. Kafin ma mu zo nan za mu fahimci wannan arzikin da muke magana a cikin waccan ayoyin da Allah ce illa umamun amsalukum da kuma illa alallahi rizquha, to arziki fa ƙaddara ne. Domin ayan nan tana samun nutsuwa da cewa arziki a hannun Allah yake. Shine sakamakon da za mu fita da ita a cikin aya.
يا سلام.
Me yasa na faɗi haka? Allah ya kaddara abubuwa guda huɗu wanda ɗan adam bai isa ya kauce daga cikinsu ba. Akwai taqdirul am, akwai taqdirul sanawi, akwai taqdirul bashari, akwai taqdirul yawmi. A ina zaka gane wannan? Da tadabburi cikin Alkur'ani ƙarƙashin wannan ayoyin. Taqdirul am a ƙarƙashin waccan ayar in ka kula, tunda ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, kuma ya ce wala ta'irin yadiru bi janahihi illa umamun amsalukum. To duk abin da yake na wata al'umma da kuke rayuwa ko wani tsari kai na wannan al'umma, yanzu kaga mutane dan adam al'umma ce, tururuwai al'umma ce tasu daban, tsuntsaye al'umma ce.
نعم. Tsuntsaye al'umma.
Shi yasa ma dan ma kada ka ce ai inda ya ce kullu ma yadubbu alal ard sai ce wala ta'ir, sai aka maka magana wanda shi ba a sama yake, tsuntsu kenan.
Na'am.
To sai ce illa umamun amsalukum. Menene hikimar cewa illa umamun amsalukum? Cinku da shanku da lafiya shine yake jibintar lamarin dan adam, to tsuntsu ma shi yake jibintar lamarinsa.
Subhanallah.
Idan muka dawo rabon kaddara huɗu, taqdirul am shine Allah ya riga ya programming na duniya tun kafin a san za ta samu, ya riga ya gama programming din komai.
Sallam.
Shine ya faɗa ya ce qul a innakum latakfuruna billazi khalaqa al-arda fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ilin thumma stawa ila as-sama'i wa hiya dukhanun faqala laha wa lil-ardi itiya taw'an aw karhan qalata ataina ta'i'in fa fa faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn wa awha fi kulli sama'in amraha wa zayyana as-sama'a ad-dunya bimasabiha wa hifdha dhalika taqdirul aziz al-alim.
Allah rabbul alamin. وبارك سواء للسائلين. قالت أتينا طائعين السماوات في كل سماء أمرها أمرها وحفظ ذلك تقدير العزيز. يا سلام يا سلام.
A programming din a misali, Allah ya kaddara idan rana ta fito za ta yi me? Za ta faɗi, dare ya zo.
Tabbas.
Idan an halicci mutum ya zo duniya zai mutu, wani kuma a sake halittarsa.
Na'am.
Idan ka ci abinci za ka ji yunwa, tunda ba mu samu wanda aka halicce shi ya ci abinci sau ɗaya bai kuma ci ba har ya mutu.
Eh.
Wannan shine takadir na farko kenan, wanda ba kai saka canza ba kai dan adam. Komin nacin dan adam bai isa ya ce dare kada ya zo ba. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahin ghayru Allah yatikum.
سرمدا غير الله.
Baka isa ba, dan adam bai isa ba. To sai takadir na biyu shine taqdirus sanawi. Wannan fa yana ƙarƙashin wancan ayoyin da na yi tadabburi a kansu.
نعم.
Taqdirus sanawi shine Allah ya kaddara abu duk shekara, baka isa ka canza shi ba. Idan Ramadan zai zo a lokacin zafi sai ka ce yanzu sanyi ne, bari in gabatar da shi, Allah ba zai yadda ba. Yanzu zan je umra a watan Ramadan, yanzu zan je umra cikin watan Ramadan, sai in ce bari in yi aikin hajji, Allah bai yadda da wannan ba. Yanzu nan zaka ce bari in yi sallar idi, Allah bai yadda da wannan ba, sai lokacin sa yayi. Shine taqdirus sanawi.
نعم.
Sannan sai na uku taqdirul bashari. Taqdirul bashari shi kuma yadda Allah ya tsara halittar ɗan adam baka isa ba. Wallazi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha.
كيف يشاء.
Da ya tsara ya bar shi a haka, to ba yadda ka iya haka ga dama. Ko da bature bai isa ya ce wannan ɗan in ya tashi ya zama gwamna zai zama ba.
يا سلام
Illa iyaka abin da Allah ya ba su su san gane namiji ko mace, amma ba su gane malami ne ko jahili, manomi ne ko ɗan kasuwa ba.
يا سلام.
To shi yasa da Allah ya kaddara sai ya ce Walaqad khalaqana al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqana an-nutfata 'alaqatan fa khalaqana al-'alaqata mudghatan fa khalaqana al-mudghata idhaman fa kasawna al-idhama lahman thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin thumma innakum ba'da dhalika thumma innakum yawmal qiyamati walaqad khalaqana fawqakum sab'a tara'iqa wa ma kunna 'anil khalqi ghafilin.
سونا فتبارك لميت تبعث سبع طرائق غافلين
Shine waccan aya illa ummun amsalukum. Sai ya dawo kuma sai kuma cewa ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min 'alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqatin linubayyana lakum wa nuqiru fil arham ma nasha'u ila ajalin musamman thumma nukhrijukum tifla thumma litablughu ashuddakum wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhil al-umri likay la ya'lama min ba'di ilmin shay'a wa tara al-ardha hamida.
إلى أجل إلى أذى العمر. فإذا أنزلنا
To sai na huɗu shine taqdirul yawmi, kaddara halitta ɗan adam da abubuwan sayo da gobe. Misali da Allah ya ce illa umamun amsalukum wajen arziki shine arziki ba lallai sai dukiya ba, lafiya ma arziki ce, kwanciyar hankali ma arziki ce.
سلام.
Yanzu ba nan ana neman zaman lafiya ba, zaman lafiya ma arziki ne. To sai Allah ya ba da ka'ida. Yanzu idan a cikin littafin mutum an rubuta yau in ya fita zai hatsari, ba fata ake ba, ko gobara ko wani abu, sai sa kafar shi ta dama ya fita, wanda manzon Allah ya koyar, arzikin bin sunna kenan. Sai ya ce bismillahi tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Sai Allah ya ce da mala'iku madadin hatsarin can a canza masa tuntube zai.
يا سلام.
Shine Allah ya ce kullu yawmin huwa fi sha'an.
لا إله في شأن. الله أكبر.
To kaga wannan kaddara tana ƙarƙashin wancan tadabburin da mutum zai ya gane cewa wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha, arziki ne daga wajen Allah. Sai ya ce shi kuma arziki akwai hanyoyin da ake bi ana samun sa. Allah na farko sai ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, kaga hanya arziki ce.
نعم.
Ya halatta kasuwanci saye da sayarwa, ya haramta riba. Ana samu ta hanyar gado, sai ya saukar da yusikumullahu fi.
أولادكم.
Ana ba samun dukiya ta hanyar kyauta. Ana samun dukiya ta hanyar ainihin wato abin da Allah ya tanadar a ƙarƙashin ƙasa, ma'adanai, wannan shi ma arziki ne na Allah.
نعم.
To idan muka duba muka yi tadabburi tsakanin wannan ayoyin guda biyu da Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa alallahi rizquha, to sai Allah ya ɗaukar wa kansa jagorancin lamarin azurta bayi. Yau so da dama za ka ga ɗan adam ya cika, yana da iyali, ya'ya ne maza da mata, ga zuriya suna kewaye da shi, shi yake ciyar da su, sun dogara da shi, kurum sai rashin lafiya ya faɗi ya mutu, katanga ta faɗi. Amma wa yake ci gaba da kula da su? Allah. Shine illa alallahi rizquha ke.
سبحان الله.
Na'am.
Za mu je hutu lokaci, mun da za mu ɗora insha Allah.
To na'am.
Masu kallon kada ku nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je hutu lokaci mu dawo, ku kasance da daga hutu lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ga wanda suka tare shirin yanzu, muna tattauna a cikin shirin tasirin Alƙur'ani tare da Dr. Muhammad Thalith Al-Misri. Dakta, muna maka maraba a cikin wannan shiri.
Barka dai.
Dakta, kamun je hutu lokaci muna tadabburi duba tasirin da ayan nan Alƙur'ani take maka, wato ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Dakta, tsari kamar da kamar bayani a majalisin da ya gabata, idan mutum ya so yi tasirantar da Alƙur'ani ya tadabburi, dole sai haɗa wannan ayan da wannan, wannan ta fassara mishi wancan, wancan ta mishi ishara ga wancan, da ƙarshe kuma ya fita ya gane saƙon Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
Dakta, wani ƙarin bayani za a ƙara mana akan wannan aya?
To, waɗannan ayoyi akwai makamantansu da yawa.
Na'am.
Amma wani lokaci mukan rabti da wanda suka fa kusa da alaƙa da juna.
Na'am.
Amma akwai wata za ka ga akwai wata kalmar da za ka iya ɗaukowa a waccan, amma sai ka ga tashabuhul lafazi ne ba tashabuhul ma'anawi ba.
Ma'ana ba. Na'am.
Ya kamata mutane da suke tadabburi su fahimta bambanci tsakanin tashabuhul lafazi da kuma tashabuhul ma'anawi.
Na'am.
Kamar irin fa bi ayyi ala'i rabbika tatamara, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban.
Tukazziba. Na'am.
Kaga wannan wajen lafazi sun yi kamanceceniya.
Na'am.
To a nan idan mun ɗauko waɗannan ayoyi, wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma, ita ma za ta iya alaƙa, za ka iya alaƙanta da wannan, alaƙanta ta da wacce waɗancan yawa dabba ɗin ba, yawa da asnaf.
Musamman wajen fassara dabbatin ɗin da asnaf ɗin su, da shakal ɗinsu.
To shine da Allah ya tashi maka bayani in baka gane ba, domin Alƙur'ani na sha faɗa na ce yana magana da masu hankali.
Ya salam.
Sai ma gwari-gwari. Alƙur'ani in aka kai ka guri ya ce ban gane, ya ƙara matsar da kai, ban gane ba a ƙara matsar da kai, har sai ka je a nuna maka, a karanta maka kuma a gaya maka. Sai Allah ya ce wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma. Waccan dabba ɗin da aka gaya maka da aka ce illa umamun amsalukum illa ala Allahi rizquha, to ka sani ga nau'in su.
Wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma, kowace dabba, duk wata halitta asalinta daga ruwa. Lafazin alma yana zuwa da ma'anoni biyu zuwa uku a cikin Alkur'ani, ko dai ruwan sama, ko ruwan sha, ko ruwan ƙasa, ko ruwan mani.
Na'am. Na'am.
Amma a nan sai ya zo da cewa wasu malaman sun fassara da cewa shine ayar da ta fassara min ma'in mahin, nan ma min ma ana nufin maniyi kenan. To shine wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma, shine mani. To tunda an samar, domin sai an samu haɗuwar namiji da mace, wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkarun.
Na'am. Zawjayn.
To sai ya ce fa minhum, daga cikin wannan dabbar da aka halitta da ruwa, daga ruwa, ruwan mani ake nufi ba ruwan sha ba.
Na'am.
Kaga fassara Alqur'ani kenan.
Allahu akbar.
Mimma, sai ce fa minhum, daga cikin waccan dabba din da aka ambata a cikin suratu Hud alayhi salam da kuma An'am, wanda suke tafiya halitta ne, man yamshi ala batnihi, su ne irin su kada, su tururuwa, su kyankyaso da sauransu.
Na'am. Na'am.
Wasu suka ce a'a, ala batnihi shine kifi, tunda a cikin ruwa yana juyawa yadda yake da yawa, ba shi da kafafu.
Kuma ba shi da ƙafafuwa. Na'am.
Wasu suka ce irin su maciji. To sai Allah ya ce wa minhum man yamshi ala rijlaini, shine dan adam da tsuntsu.
Allah shi ne.
Wa minhum man yamshi ala arba, su ne dabbobi irin su zaki da Allah ya ambaci nau'in asnaf ɗinsu a cikin suratul Nahli da kuma suratul An'am. A cikin suratul An'am ya ce wa minal an'ami hamulatan wa farsha kulu mimma razaqakumullahu wa la tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin thamaniyata azwaj minal ibli ithnaini wa minal baqari ithnain.
Na'am. Na'am.
A cikin suratul Nahl ya ce wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamuna wa 'ala Allahi qasdu sabili wa minha ja'irun walau sha'a lahadakum ajma'in.
والحمد ويخلق ما لا تعلم منها جائر. سبحانه.
To sai ya ce wa minhum man yamshi ala arba, sai ya ce yakhluqu Allahu ma yasha. Lafazin yakhluqu Allahu ma yasha, zaka iya samun wadda dabbobin nan da aka ambata aka halice su daga ruwa, wanda ba kafa biyun ba ne, wanda ba kafa hudun ba ne, ba masu su ne irin masu kafa shida, kyankyaso da tautau da sauransu.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا
Wannan sai ya ce yakhluqu ma yasha. A can wadda na karanto yanzu cikin suratul Nahli yanzu nan da na karanto, ita ma tana ƙara fassara wannan. Shine a amfanin sirrin Alƙur'ani kenan.
الله أكبر، الله أكبر.
Me yasa nace tana fassarawa? Da ya ce wa minhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlaini wa minhum man yamshi ala arba'i, sai ce me?
يمشي على الأرض يخلق الله ما يشاء.
Yakhluqu Allahu ma yasha. Ashe in kaga wata halitta wadda ba wannan ba, Allah ne ya halicce ta, wadda ba wannan asnaf din ba, na Allah ne duka.
سبحان الله. نعم.
Sannan a can da ya ce wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina, sai ce wa yakhluqu ma la ta'lamun wa ala Allahi qasdu sabil wa minha ja'ir.
الله أكبر. ومن جائر. الله أكبر.
Wani ban mamaki na tafsiri, idan ka tsaya kai tadabburin wannan ayoyin guda biyu, ka ƙara alakanta su da wancan guda huɗu kenan, za ka fitar da wani babban sakamako. Shine a zamanin manzo Allah sallama da sahabbai ba a samu jirgi ba, amma da Allah ya ce wa minha ja'irun, wa minha ja'ir, wanda yake ba a tsaye mustaqim ba, yana karkacewa.
نعم.
Shine khududul jawiya na jirgi. In zaka tambayi pilot ko wanda suka san ilimin aviation, zaka ji sun ce maka hanyar jirgi ba miƙaƙƙiya ba ce ba, wata rana ai haka, wata rana ai haka, wata rana a duka, wata rana a ɗaga.
إيه نعم. يا سلام، يا سلام.
Shine Allah ya ce wa minha ja'irun. To fassara wa minha ja'ir din yanzu ne muke ganin ta,
جائر، لا إله إلا الله. A baya can ba gani ba.
a can ba a gani ba. To shi yasa a ƙa'ida shine shi Alƙur'ani yadda yake yana tafiya ne salihun li kulli zamanin wa makanin.
Wa makan.
Ba yadda za a yi zamani ya zo a ce Alƙur'ani ya expire ba zai aiki ba, ba zai yi ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama Alƙur'ani da ya zo da shi kundi ne babba, yake aiki da mu'ujiza ila an taqumi sa'a. Shi yasa wani mawaƙi yake cewa ja'a annabiyuna bil ayati fansaramat wa ji'tana bi hakimin laysa munsarami ayatuhu kullama tala al mada judadun yuzinuhunna jalal al itiq wal qidam.
ليس مصاري. نعم.
Annabin ya tafi amma mu'jizarsa tana nan, shine Alƙur'ani. Idan mun gushe al'umman nan sai wasu suka maye gurbin mu suka karanta Alƙur'ani, har ilau dai yana tare da su.
الله أكبر.
Su ma in suka tafi, yanzu maganar da ake yi a Alƙur'ani ya yi bayanin cewa al'umman da suka gabata wa amaruha akthar mimma amaruha.
أمره.
Yanzu duk wani gini da ke duniya a yanzu wanda yake na ƙarshe, updated one, to idan aka samu gaba aka samu wanda ya fi na wannan zamanin, to shi ma Alƙur'ani ya ba da labari a kansa.
سبحان الله.
A cikin Surat Namli ba an yi magana akan kissar Annabi Suleiman da wannan baiwa Allah ba?
Na'am.
Qala innahu sarhun mumarradun min qawarir.
Qawarir.
Sai ya ce wa utina al-ilma min qabliha wa kunna muslimin. Abinda ake buƙata a gare ka, da zarar ka miƙa al'amarinka zuwa ga Allah, to zai ta baka ilimi ne. Ka ji tsoron Allah, zai ta baka ilimi ne, kuma ilimin nan zai tafi da zamani. Duk zamanin da ya zo ilimin nan Allah zai baka shi tafi da shi.
Subhanallah.
Ta yaya ne? Ta tadabburin Alƙur'ani. Alƙur'ani wani kanzi ne wanda inda a ce masana Alƙur'ani a samu wani wanda Allah ya masa baiwar shekaru da kuma ilimi ya shekara 1000 a kullum zai yi tadabburin aya, kullum sai ya fitar da ilimi daban wanda a yau ya fitar wanda ba irin na jiya ba ne a cikin Alƙur'ani har tsawon shekara 1000.
Allahu akbar. Allahu
Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba kuma Allah ya sanar da shi.
Allahu akbar.
Da aka ka'ida a nan shine wanda bai sani ba ya nemi Allah ya sanar da shi.
Na'am.
Shine ka'idar, shine in Allah ya ce ka yi tadabburi, to wannan tadabburin in kai da zarar kai zaka samu sakamako. Ta yuna ya karanta aya, Allah ya min ilhama na fahimta tadabburi ta hanyar tadabburi. Shi tadabburi ba wai fassara ba ne ba, ba fassara ba ne.
Na'am.
Kwakwalwarka ce da zuciyarka za su fahimci abin da Allah yake nufi, ba lallai ka aikata, ba lallai a ce sai ka san ma'anar abin ba. Shi yasa tadabburi duk wanda ya iya karanta Alƙur'anin da zauƙin za ga yana jin daɗin Alƙur'anin.
Tabbas, tabbas.
Shine abin da ya kamata mutane su sani. Lallai Alƙur'ani gona ce babba ga dukkan wanda ya shiga ya linƙaya a ciki, zai fa'idantu da abubuwa da dama, ruhinsa da gangar jikinsa da dukkan wani abu. A ƙarƙashin wannan aya idan muka dawo karo na biyu da Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum, sai mu ɗauko hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law annakum tatawakkaluna ala Allah la razaqakum kama yarzuqu at-tayr. Ya ce da a ce za ku dogara ga Allah hakikanin dogaro, da sai shi ubangijin nan naku sai ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsu. Yaya ne yake azurta tsuntsu? Sai ce taghdu khimasan wa taruhu mai bitana.
تروح بطانة. بطانة.
Ma'ana da sassafe alfajir ɗin farko tsuntsu ya tashi ya tafi neman kalaci, yamma na yin la'asar sakaliya kafin rana ta faɗi ya dawo cikin saƙoshe. Yana da shago?
Wanda wani ba shi da shi.
Ba shi da shago. Yana da kanti?
Ba shi da ba rumbu ba
Ba rumbu ba komai, amma kuma qutu yawmihi waye ya bashi?
Eh, to Allah.
Allah. Shi yasa ya ce illa umamun amsalukum.
Subhanallah.
Sai ce ma farratna fil kitab min shay.
La ilaha fi kitab.
To sai kuma ya kuma cewa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lam mustaqarraha wa mustawda'aha kullum fi kitabin mubin. Lokaci ba zai isa a ce an wannan da.
Afwan Sheikh, duk da Allah subhanahu wa ta'ala ya magana akan cewa illa ala Allah rizquha, akwai wani lafta a nan, amma tsuntsun nan ta san arzikinta na wajen Allah subhanahu wa ta'ala, amma ta tashi ta fita.
Subhanahu wa ta'ala. Yawwa, al-akhdhu bil asbab shine abin da nake so mahallin shahid.
Eh. Na'am.
Yo ai dama babu ma wanda yake dabba sama da wanda zai zo ya kwanta ya ce ya Allah ka bani dukiya, bai ji ne ba, ko ya je ya ki zuwa makaranta ya ce Allah ka bani ilimi, ba zai yiwu ba. Dole kuma yana da sababi. Ko da Nana Maryama alaiha salam Allah ya ce da ita wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tasaqat, a wata qira'a kuma tusaqit alayki rutaban janiya.
Janiya.
Kaga girgiza wannan abin da za ta yi shine riko da sababi na wannan 'ya'yan itacen su faɗo nunanu daga wajen Allah ko?
Na'am.
To shine malamai suka fassara da cewa shine riko da sababi. Ita ta girgiza sai abin ya faɗo, to kai ma ka tashi ka nema sai ka samu.
ولو شاء أن تجنيه من غير حزها جنته، ولكن كل شيء كل شيء له سبب.
Yawwa, walau sha'a shine to lahu sabab. To a nan ya kamata mutane su sani, ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya faɗa haka ya yi magana ne akan akwai riko da sababi. A wani hadisi sai ya ce ɗayan ku ya je daji ya haɗo kirare itace ya ɗoro a kafaɗarsa ya shigo cikin gari ya sayar, ya fi alkhairi sama da ya miƙa wa mutane tafukan hannayensa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Wannan neman arziki kenan, domin addinin musulunci bai yarda da cima zaune ba. Waɗannan ayoyi in mun yi tadabburi mun yadda Allah ne yake azurtawa da imaninmu da yaƙininmu da ikhlasinmu da tauhidinmu, amma kuma a tare da haka za mu yi sa'ayi dan Allah ya gani ya ba mu. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa man arada al-akhirata, sai ce wa sa'alaha sa'ayaha.
Na'am.
Ka gani ba kawai ka ce Allah ya ba mu aljanna kawai kai shiru, ka ce Allah ya ba mu aljanna kawai baka aiki ba.
Eh. Wani yayan malam sai ya ce wani ya miƙa ya ce Allah sa mu shiga aljanna, ya ce a dakali, ya ce tashi ka shiga masallaci ka yi aiki.
Na'am. To shine malamai suka faɗi wata ƙa'ida suka ce duk wanda ya bi ƙa'ida zai samu fa'ida, duk wanda ya miƙe ƙafa ba zai miƙe hannu ba.
Ya subhanallah, subhanallah,
Ma'ana in ka miƙe ƙafa ka zauna to ba za ka ɗauka ka bayar ba.
subhanallah.
In ka ƙi bin ƙa'ida ta Allah da manzansa to ba za ka samu fa'idar rayuwa ba.
Wannan shine ka'ida. To ya kamata duk sanda za ka yi tadabburi, in ka yi kuma a fitar da sakamako.
Subhanallah.
Menene sakamako wannan ayoyin? Kamar yadda muka faɗi a sauran ayoyi. Sakamakon shine mutum ya yadda ya sakankance Ubangijin da ya halicce shi, ya ciyar da shi, ya shayar da shi sanda yake cikin mahaifiyarsa ba tare da ya ba da ko kwabo ba. To bayan ya zo duniya, ciyar da shi da ɗaukan ɗawainiyarsa ba zai gagare shi ba.
Allahu akbar.
Wannan shine sirrin da ke cikin tadabburin nan.
Allahu akbar. Na'am. Na'am Sheikh, illa ala Allah rizquha. A can kuma a hadisi bi katbi rizqihi wa ajali wa amali.
Eh, bi ajali. A cikin wancan hadisin da muka faɗi takadir ɗin nan, thumma yursalu ilaihi almalaku fayu'maru bi arba'i kalimatin bi katbi rizqihi wa ajali wa shaqiyan aw sa'idan.
Shin na'am. Malak na'am, rizqihi ajali wa na'am.
Sannan wata ka'ida kafin ban katse ka magana ka ta ƙarshe akan wannan.
Na'am. Na'am.
Yadda ɗan adam bai isa ya nannaɗe inuwarsa ya tafi da ita ba ko ya hana shi ta bi shi, to haka arzikinka, yadda inuwarka take binka, arzikinka yana binka.
Yawan tambayar nake so yake, akwai wani wata kuwa da ta isa ta hana wannan arzikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta?
Babu, babu. Kuma shi arziki duk inda Allah ya kaddara maka shi sai ya riske ka.
Allahu akbar.
Duk inda Allah ya kaddara maka shi sai ya riske ka, domin shi ne mai azurtawa. Kuma idan bawa ka dogara da cewa shi ne zai azurta ka, baka isa ba, ka yi kaɗan. Allah shi ne mai azurtawa.
Na'am. Na'am.
Akwai wata kisa da ake bayarwa, duk da wasu malaman suna ganin ko ta inganta ko bata inganta ba, amma dai ana bayar da ita bin babin taqwiyatul iman.
Na'am.
Annabi Suleiman alaihi salam ya ce wa ya Ubangiji, ina so a bani dama in karɓi bakuncin halittu. Sai Allah ya ce an baka dama shekara 7, da shi da aljanu da mutane ya umarni, domin Allah ya bashi wannan damar. Ana noma abincin shekara 7.
Na'am. Na'am.
Da aka gama noma abincin nan, sai Annabi Suleiman ya ƙara ɗaga hannu ya roki Allah, ya ce ya Allah, alƙawarin mu ya cika. Sai Allah ya ce na baka dama duk inda ka zaɓa. Annabi Suleiman ya zo bakin ruwa ya ce bar a fara da kifaye. Abincin shekara 7, wani kifi ya fito daga cikin ruwa. Sai Annabi Suleiman ya ce kai Allah ya turo? Ya ce eh, Allah ne ya turo ne, cikin ina daga cikin bakinka. Sai ya ce to dan jira sauran su fito wanda suke wannan kogin, in ya so sai abin nan. Kafin Annabi Suleiman ya ankara, kifin nan ya cinye abincin shekara 7 shi kadai.
Shi kaɗai shi.
Annabi Suleiman ya juyo ya gani kifi, ya ce ban ƙoshi ba, ƙari. Annabi Suleiman hankalinsa ya tashi, ya ce lalle Allah shi ne mai azurta bayinsa.
La ilaha illallah.
Abincin shekara 7, to idan aka ce kai zaka ciyar da wannan kifin, zaka iya?
Inna lillahi wa inna
Kai ka san Allah ne yake azurta bayi ba ɗan adam ba. To shi yasa idan ɗan adam ya tsaya ya kalli gabaki ɗaya rayuwar nan, a cikin abubuwan da muke ci ko muke sha ko muke sa ko muke wannan, Allah ne ya saukar, sawa'un tufafi da dukiya, duk Allah ne ya saukar. Domin Allah Maɗaukakin sarki tufafin nan shi ya saukar mana, domin arzikin tufafi shine ruwan sama. Ya bani adama qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum warisha wa libasu taqwa dhalika khair dhalika min ayati llahi la'allahum yadhakkarun.
yuwari su'ati warisha walibasu taqwa dhalika khair. Na'am.
Wani zai ce ai ba riga aka jefo daga sama kai ruwanta ka gwada ka ga daidai da kai ba. A'a, ruwa aka saukar yadda kika sa auduga ta fita, aka sarrafa ta, aka samar da kayanka. Kada anzalna alaikum kenan.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To a nan idan muka fahimta cewa arzikinka baka isa ka guje masa ba, sai ka gama cin arzikinka da ajalinka, sannan za koma zuwa ga Allah.
La ilaha.
Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ruhal qudusi nafatha fi rawi annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab.
لا تستكمل رزقها وأجمل في الطلب. نعم.
Yace mala'ika Jibril ya zo min daga wajen Ubangiji na, ya isar da sako har cikin zuciyata. Kaji manzo Allah ya faɗa aka ƙarshen sako. Yace na gamsu Allah ya ce babu wata rai da za ta koma zuwa gare shi sai ta cika arzikinta da ajalinta, amma ku ji tsoron Allah ku kyautata wajen nema.
الله أكبر. الله أكبر.
To a ka'ida anan shine idan mutum ya samu kansa cikin yanayi na kunci, to sai ya samu addu'o'i da suka tabbata daga cikin Alkur'ani. Idan arziki ne babu, kai istighfari. Wa nistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilu samaa alaikum midrara wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin.
ثم توبوا إليه مدرارا إلى قوتكم.
Wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilu samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwali wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara wa qad khalaqakum atwara.
نعم. مدرارا بأموال ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. نعم.
Sannan idan 'ya'ya ne baka da shi, addu'ar Annabi Zakariya. Wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin fastajabna lahu.
رب لا تذرني فردا وارثين. وهبنا له يحيى.
Idan mulki kake nema, addu'ar Annabi Suleiman, rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Idan kana neman duniya ne da lahirar, addu'ar manzo Allah
اللهم صل وسلم على وسلم.
sallallahu alaihi wasallam ce rabbana atina Fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar.
Allahu akbar.
Zaka samu duniya da lahira.
Allahu akbar.
Amma dai mafi mahalli shahid, abin da ya fi kawo dan adam arziki, tunda an yarda daga wajen Allah ne, abubuwa ne guda uku. Abu na farko, ka tsaya a kan sunnar manzo Allah sallama, kana bin Alqur'ani, kana bin sunnar manzo Allah sallallahu, sannan ka bauta wa Allah yadda ya kamata, ka zauna da mutane lafiya, sai ka riƙe istighfari da salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In Allah ya sa mutum ya yi tawfiki, Allah ya datar da shi, zai samu arzikin duniya da lahira. Kuma sannan dukiya ba ita ce arziki ba, jama'a arziki ne.
Allahu akbar.
Nawa ne daga cikin mutane ba shi da dukiyar amma yana da jama'a wanda in ya ɗaga waya ya ce wane da Allah ya wane kaza, za a masa.
Ƙwarai da gaske.
Kaga arziki ne.
Ƙwarai da gaske.
Lafiya arziki ce. Ka zauna da lafiya, mutane lafiya ba tare da an cutar da kai ko ka cutar ba, shi ma arziki ne. Sannan kai a karan kanka samu lafiya cikakkiya arziki ne. Da haka mutum in Allah bai bashi dukiya ba, kada ya tsammanin Allah baya son shi. Ga Karuna, Allah ya bashi dukiya amma baya son shi. Inna Karuna kana min qaumi Musa fa baga alaihim. A ƙarshe sai ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard. Tare da dukiya Sai ya tafi a banza.
Ya tafi a banza. Allah musta'an.
Allah ya sa mu dace.
Sheikh, Allah saka da alkhairi. A tattaunawan yana ƙara fito da ma'anoni da yawa, ya ƙara kusantar da mu da littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ana tuna mun cewa lokacin shirin ya zo ƙarshe. Wannan so a ce mun ishara akan duk da tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya rubuta arzikin kowa, to dole zai same shi. So haka kamar yadda ka faɗa cikin hadisi, fattaqullaha wa ajmilu fi talab.
Talab, na'am.
Wani sai ya ce zai je ya kwashi na haram, ya saci kuɗin mutane, ya kwashi dukiyar mutane, kuma ba zai mutu ba sai Allah ya bashi dukiyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta mishi. In bai ci haram ɗin nan ba, da zai yi haƙuri da Allah zai bashi halal ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta mishi. Allah saka da alkhairi Sheikh, Allah mai da kai gida lafiya. Muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu kuma muna muku godiya. Allah ya haɗa mu baki ɗaya a ladan. Allah ya karɓi ibadun mu, ya sa mu cikin bayin zaɓen. Ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ke mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.